A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Ai wannan bidiyo ne ma na gashi sama da sati guda. Kamar yadda na ga wannan shi bidiyo ɗin. Wato waɗansu maharba ne a yadda na gani, wadda suka tara makamansu suka yi crossing ɗinsu. Wannan suka shiga cikin wannan, wannan suka shiga cikin wannan. Sai a zo da kaza, sai a abin nan juya ta ƙafa, mutum ya juya ta a bayansa, sai a yanke kanta nan take, sai a jefar da ita ta kudundule har ta yi sanyi. Ga kuma wani ƙoƙo na madara wadda mutum zai zo a bashi ya sha, ko kuma a zuba masa akan makaminsa. Suna irin waɗansu maganganu na tsafi hakan nan, wadda shari'ar musulunci ba ta yarda da su ba. To lokacin da na ga wannan, gaskiya na yi nasiha wa su mutanen Nijar. Kuma sai na ga ga wani waɗansu ma kuma daga Nijar ɗin, sai na ga kaman su kuma 'yan bori ne, wadda su ma da dai suna amfani da madaran, kaman ana bema aljanu ne ko ana zubawa ne akan, ina ganin boundary ne, wato kan iyakan ƙasan, inda ake tsammanin ƙila ko a kawo hari ta wurin. Suna nuna kaman cewa su ne za su tsare Nijar daga duk wani hari da aka kawo mata, amma ta hanyar aljanu, ba wai physically su a jikinsu ba. To Malam Abu Nusaiba, kamar yadda ka sani, mun yi gwagwarmaya akan abin da ya shafi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Cewan kai kaɗai muke bauta ma Allah, kuma kai kaɗai muke neman taimakon ya Allah. Ina ga wannan matsala kusan ba a Najeriya ba, duk ƙasashen Afirka ko in ce ƙasan duniya ta yaɗu wannan matsala ɗin, wadda har ita ta jawo min ma ina ganin 'yan ɗariƙu suka haɗa baki suka juya magana ta, suka kuma haɗa kai da gwamnati har aka kai ni kurkuku akan wannan matsala ɗin. Har aka samu waɗansu malamai daga Ahlus Sunna waɗansu suka ɗan yi banga-banga, wato suka yi tsayuwan gwamen jaki. Su kamar suna tare da ni, kamar suna tare da 'yan ɗariƙu, wanda suka shigo da salo na usulubi. To ala ayyati halin dai, wancan magana dama kan tauhidi ne, kuma wanda aka ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman taimakon Inyasi, ba a neman taimakon Tijjani, ba a neman taimakon Alƙadiri, aka ce kai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan musiba ta zo, idan bala'i ya zo, ba a neman taimakonsa. Wanda ake neman taimakonsa shine Allah shi kaɗai, la sharika lah, ba shi da abokin tarayya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako. To idan ya zanto da shehunai da waliyai da har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato da annabawa kenan, da mala'iku, ba a neman taimakon su, to kaga bai kamata kuma a nemi taimakon aljanu ba. Saboda hakan nan ni na san waɗannan da suka yi wannan abu a Nijar 'yan tsiraru ne waɗanda ba su da ilimi na addini, ba a kuma karantar da su ba. Su ne suke waɗannan abubuwa na gargajiya, na al'ada, na shirka, na tsafi. Amma alhamdulillah na san Nijar akwai manya-manyan malamai, akwai kuma ɗalibai, akwai kuma mutane da yawa waɗanda suke da tsantsan tauhidi kuma suke da ikhlasi wajen tsarkake Allah wajen ibada. Waɗannan waɗanda suke waɗannan abubuwa ɗin mutane ne waɗanda suke 'yan gargajiya, waɗanda gabaki ɗaya ba su san inda addini ya sa gaba ba. Su ne suke ganin cewa za su iya tsare Nijar ta hanyar aljanu ko ta hanyar bori ko ta hanyar tsafi. Wadda waɗannan abubuwa duka, da bori da tsafi da roƙon aljanu, duka wannan kafurci ne, shirka ne, musulunci bai yarda da shi ba. Ana son idan mutum lokacin da ya shiga cikin musiba, ko yana tsammanin za ta zo masa, ko yana ganin za a auko masa hari, to sai ya koma ga Allah. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su mu'minai idan musiba ta same su, sukan ce mu daga wurin Allah muke kuma gare shi za mu koma, ba su koma wajen kowa sai wurin Allah. Sannan aikin kawai da yake kan malaman Nijar shine su tashi su yaƙi wannan mummunar al'ada ta shirka, wannan mummunar al'ada ta tsafi, ta neman taimakon aljanu wadda ba Allah ba. A cikin suratul Jinni Allah madaukakin sarki ya nuna cewa aljanu ɗin sun kasu kashi biyu: akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, akwai musulmai, akwai kuma mushrikai kafirai. Wa inna minnal muslimuna wa minnal qasituna, faman aslama fa ulaika taharraw rashada, Wa ammal qasituna fakanu li jahannama hataba. Aljanu suka ce a cikinsu akwai mutanen kirki, su ne musulmai, akwai mutanen banza, su ne mushrikai. To ka ga ya nuna kenan aljanu kashi biyu ne, wa minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada. Su kansu aljanun suka ce cikin mu akwai musulmai mutanen kirki, akwai kuma mushrikai mutanen banza. Sun zama ɗariƙoƙi ne daban-daban, kunna tara'ika qidada, mun zama ƙungiyoyi daban-daban, kowa da inda ya kama. To ka ga dole ne a tashi a faɗakar, a nuna wa mutane cewan neman taimakon wani wanda ba Allah ba, ko annabawa ko mala'iku ko shehunai, wannan shirka ne, ya saɓa ma Qur'ani, ya saɓa ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wa iza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah, wa iza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako kar ka nema wurin kowa, ka nema ga Allah. To kaga idan ya zanto har ana jin sautin irin waɗannan mutane waɗanda ba san addini ba, 'yan addinin gargajiya, wato masu bautan aljanu ko masu bori, to kaga aiki ya jiƙo akan mutanen Nijar. Domin wannan shirka ɗin laifinta ya fi ma na yaƙi ɗin. Wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Allah ya ce shirka girmanta ya fi na kashe mutum, girmanta ya fi na yaƙi. Domin ita shirka takan ɓata komai ne a ban ƙasa, takan ɓata addini, takan ɓata komai. So gaskiya Malam Abu Nusaiba, aiki ne akan mutanen Nijar, musamman Ahlus Sunna, wanda an sani a duniya, a kowace ƙasa, a kowace nahiya na duniya, su ne suke faɗa da shirka, su ne suke faɗa da irin waɗannan abubuwa. Su 'yan ɗariƙu ba su cika faɗace-faɗace irin waɗannan abubuwa ba. Za ka samu ma waɗannan abubuwa asali ma za ka samu su suka ƙarfafa su, su suke ƙarfafa musu gwiwa kan irin waɗannan abubuwa na ƙulumboto, na ba da irin layu, na ba da irin asirce-asirce, in ka yi kaza, kaza ba zai same ka ba, ko in ka yi kaza za ka samu kaza, a bar Allah a koma ga wani wanda ba Allah ba. To gaskiyar magana, bai dace musulmi wanda yake da aƙida ya roƙi wani wanda ba Allah ba. Su kansu aljanun idan ana roƙon su yakan ƙara musu girman kai, su ji kamar cewa su wasu ne, za su yi kafaɗa da kafaɗa da Allah, kamar yadda Allah yake biyan buƙata su ma za su biya. Shi ne inda Allah yake cewa innahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Allah ce akwai waɗansu mutane waɗanda suke neman agaji da neman taimako a wajen su mazaje na aljanu. Yin haka ɗin sai ya ƙara ma aljanun girman kai, ya ƙara musu ɗagawa, suke ganin kamar cewa yadda Allah yake ba da taimako su ma za su iya bayarwa haka, yadda Allah yake tsamo mutum daga fitina su ma za su iya tsamo haka. To wannan yin haka kafurci ne, yin shirka ne, a ɗauki wani abun halitta ko mutane ko aljanu a nuna cewa shi ma yana irin aiki irin aikin Allah, alhali kuma ba mai aiki irin aikin Allah. In ka shiga musiba ba mai tsamar da kai, ba mai fitar da kai sai Allah. So muna yi wa 'yan uwan musulmi Ahlus Sunna na Nijar su tashi tsaye su yaƙi wannan mugun al'ada ta gargajiya ta neman taimakon wani wanda ba Allah ba. Ba wanda ya isa ya tsare mutanen Nijar sai Allah. Alhamdulillahi ma mu gani da muke yi, ai mutanen Nijar Allah ya karɓi addu'ansu, da su kansu da mu da muke musu, kamar Allah ya karɓi addu'an kuma cikin lokaci. Ta ina za mu gane cewa Allah ya karɓi addu'an? Ga alamomi nan da muke gani. Alama ta ɗaya, ita kanta ƙungiyar ECOWAS ɗin Allah ya sanya mata rarrabuwa tsakaninta. Akwai waɗanda ba su yarda akwai hari a kai hari ɗin ba. A mu kanmu Najeriya, duk yawancin mutanen arewa ba su yarda a kawo wannan hari ba. Hatta su kansu 'yan majalisa na dattawa, da musulminsu da ba musulminsu ba, duk ba su yarda cewa shugaban ƙasa Tinubu ya ba da umarni wa sojoji su kawo hari ba. Kaga wannan alama ce ta cewa Allah ya karɓi addu'an mutanen Nijar kuma ya karɓi addu'an mu. Abu na biyu kuma duk wanda zai nuna cewa Allah ya karɓi addu'a, juyin mulki ɗin da aka yi Gabon, wadda Umar Bongo shine tsohon shugaban ƙasa na ƙasar wadda shekara 40, wadda in baka manta ba akwai shirin da muka yi da ni da kai, wadda kaman kwana 3 da ya wuce, wadda maimakon ina ƙoƙarin ce Ali Umar Bongo sai na ce Ali Bongo. In baka manta ba har na bugo na maka magana na ce fa Umar Bongo shine baba ɗin, wato the father, shi kuma Ali Bongo shine the son, wato junior kenan. Sai ka ce ma ai ka riga ka watsa, na ce kai akwai tuntuɓen harshe da ya kamata ka gyara. To a taƙaice dai bayani nake cewa lallai akwai alamun Allah ya karɓi addu'an mutanen Nijar, shine coup ɗin da aka samu a Gabon, wanda shi Umar Bongo, wanda shi kansa ina jin ya musulunta ne a hannun jakadu ko na Saudi Arabia ne a wancan lokacin, Kuma ya mulki ƙasan wajen shekara 40 daidai ko 41. To bayan ya mutu a 2009, wato shekara 2009, ɗansa shi wannan Ali Bongo ɗin shi kuma ya karɓa, ya wajen shekara kusan ina jin ko 16 ne. Kaga idan ka haɗa ga 40 ga 16 zai baka wajen shekara 56, zuriya ɗaya, family ɗaya, suna mulkan ƙasa ɗaya. Wadda wannan ya jawo ƙiyayyan wannan family ɗin a ƙasar ita Gabon. Saboda ba zai zama abu kaman mulkin mallaka ba, ba zai zama kaman gargajiya ba, kuma an ce dimokuraɗiyya ne ake yi, wannan ya hau wannan ya sauka, a zaɓi wannan abin nan. To kaga wannan sai yasa da aka yi wannan juyin mulki mutanen ƙasar suka fito suna farin ciki. To abin da nake so in kai gare shi a nan, idan da ECOWAS ta ce za ta yaƙi Nijar saboda an yi juyin mulki, to yanzu ga wata ma ta sake ɓallewa, Gabon a Central Africa ta ɓarke. To yanzu kenan ya ECOWAS za ta yi? Za ta yaƙi Nijar ne ta zo ta yaƙi Gabon, ko a'a ba za ta yaƙi Gabon ba, kawai ƙasar Gabon ba za ta yaƙi Nijar ne? Wallahi Malam Abu Nusaiba, tun lokacin ni da na ji aka ce wai Nijar, ai menene, ECOWAS a ƙarƙashin Tinubu za su kawo wa Nijar hari, na san cewa abun akwai rashin hankali kuma akwai hauka. Meye rashin hankali da hauka? Zai zanto kenan kullum ita ECOWAS tana cikin yaƙi. Yanzu misali in ta kai wa Nijar hari, idan wata ma ta ɓalle ta kai mata hari, in wata ma ta ɓalle ta kai mata, ai ba za ta iya yaƙin ba. Ai ba za ta iya yaƙi ba. Yanzu a ce misali in za ta yaƙa ma, yanzu a ce ta yaƙi Guinea Conakry wadda wannan Mamadi yake shugabantar ƙasar, ko su ce za su yaƙi Mali, ko su ce za su yaƙi Burkina Faso wannan wadda yaro yake mulkin ƙasar, su ce za su zo Nijar, ai kaga sun buɗe ma kansu aiki. Kuma yanzu ce za su tafi Gabon da nan ma su yaƙe su. Kuma ana sa ran ma akwai wasu ƙasashen da ake ji ba da daɗewa su ma su yi wannan juyin mulki don su fitar da mulkin mallaka na Faransa wanda ya rage take wa mutane ta hanyar ɗebe resource ɗinsu, wato ainihin minerals resource ɗinsu, wato ma'adanansu suke ɗebewa ta hanyar shugabannin farar hula azzalumai waɗanda su kuma suke ba su kariya da sojojinsu. Za su zo ne da sunan tsare ƙasa, amma sukan tsare ainihin shugaban ne da kuma kamfanoninsu. To kaga yanzu wani darasi ne babba wanda za mu koya a wannan juyin mulki na da aka yi a Gabon. Saboda haka nan kaga ga dukkan alamu Allah ya karɓi addu'ar mutanen Nijar kenan. Gashi ana ce sun yi laifi, to ga wata ƙasar ma ta yi laifi. Yanzu bari mu ga me za a yi wa ita Gabon, tare da cewa na san zai yi wahala matakin da suka ɗauka akan Nijar shi za su ɗauka akan Gabon. Saboda menene? Ita Gabon tana cikin ƙasa wadda take da arziki sosai, wadda tana daga cikin ƙasashe manya na duniya waɗanda suke fitar da man fetur. A ɓangaren fitar da mai fa tana daga cikinsu. To kaga Turawan nan kuma ba za su so yanzu man fetur farashinsa ya tashi a duniya ba. To kaga dole duk abin da za su yi za su yi taka tsantsan, ba za su yarda su tsokano yaƙi a Gabon ba. Amma suna ganin Nijar man fetur ɗinta bai taka kara ya karya ba, ba a ƙidanya shi daga cikin wasu manyan ƙasashe masu production na fetur, za su iya tada fitina a wurin kamar yadda suka tayar a Sudan. Ka san Sudan ba ta da mai, sun ga ta nan sun rikita ta. To kaga yanzu Gabon zai wahala su sake rikita ta, bayan ga Libya an je an tada yaƙi, man da ake fitarwa a zamanin Gaddafi ba shi ake fitarwa yanzu ba, ana ta yaƙe-yaƙe. To ba na jin yanzu za su yarda su ce za su taɓa Gabon, tunda Gabon gaskiya tana da arzikin mai, kuma taɓa ta zai kawo tashin farashinsu a duniya. Saboda haka ba na jin za su iya taɓa Gabon. To kaga wannan wani kariya ne na Allah da ya baiwa Nijar, wani addu'a ne da Allah ya karɓa wa mutanen Nijar cewan to a zahiri dai in an taɓa su to a taɓa Gabon ma, in kuma ba a taɓa Gabon ba kaga rashin adalci da zaluncin ECOWAS zai bayyana da kuma na Turawa waɗanda suke zuga ita ECOWAS ɗin. So ga dukkan alamu dai Allah ya karɓi addu'an Nijar, wadda yanzu har ana maganar cewa ma wai a ba su baki ne, wai a yadda a sasanta cikin wata 6 su mai da mulki farar hula. Wadda wai Algeria ne ta ba da wannan iktirahi ɗin, ta ba da wannan shawara. To ai wannan shawara ta Algeria ba na jin wani mahaukaci zai karɓe shi, cewa ai juyin mulki cikin wata 6 ka ce su ɗauka su bayar, wata 6 ma wai a naɗa wani shugaba na farar hula ya shugabanci wannan gwamnatin riƙon ƙwarya, su kenan sojojin da suka yi juyin mulki su ja hannu su naɗe su koma gefe suna gani, kuma sun zo da niyyar gyara ne. To me suka gyara cikin wata 6? Kuma ma ba su ne za su gudanar da mulkin ba, wani farar hula. Kaga wannan duk magana ce maganar banza, wadda kawai dai akan bugi juji ne don a ji ƙaran gwazarma. Ai ko ba juyin mulki aka yi ba, ƙasa in dai aka ce za a shirya zaɓe tsaftatacce na adalci.
kuma ya cika ƙa'idodinsa, to aƙalla sai an fi shekara guda ana shiri, don sai ka bi kowane lungu-lungu da saƙo an musu ainihin rijista. Bayan an musu rijista, sannan a tantance su waye ma za su yi zaɓen, shekaru nawa ne za su yi, ga su nan dai abubuwa dai sai an bi, akwai long process da dole sai an bi. Amma ka zo ka ce wata 6 wai shine wai da a koma farar hula. Ita ma Algeria ta san wannan maganan banza ne, ta hankali ma ba zai kama ba. A ce mutane sun yi juyin mulki, sun zo da niyan gyara, kawai ka ce wai wata 6, wai wata 6 a yi zaɓe, wata 6 a yi zaɓe. Allah ya sauwaƙa.
Amin.
So gaskiyar magana, kamar yadda nake faɗa dai, su mutanen Nijar su ji tsoron Allah, kada su yarda da waɗannan 'yan bori, kar su yarda da waɗannan maharba matsafa waɗanda ba su san addini ba. Irinsa ne fa lokacin zamanin jahiliya, dan su ɗin ma jahiliya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito da musulmi za su tafi yaƙi, suka wuce wata bishiya, wadda wannan bishiya ɗin mushrikan Makka da kafirai da sauransu in za su tafi wurin yaƙin su na al'ada na gargajiya zamanin jahiliya, sukan ɗauki makamansu su rataya a jikin wannan bishiya da niyyan cewa ko da tsammanin cewa in sun je za su ci nasara idan sun yi faɗa da wannan yaƙi ɗin da aka rataya wannan bishiya. To sahabbai da suka zo wucewa sai suka ce manzon Allah, ya Rasulullah, ij'al lana zata anwatin kama lahum zata anwat. Suka ce ya manzon Allah, mu ma ka sama mana wata bishiya, dan wancan bishiya ana ce mata zata anwat, wadda ake rataya abubuwa a jikinta. Mu ma musulmi ka sama mana irin wannan bishiya mu rataya makamin mu don mu nemi albarka. Manzon Allah yana jin haka sai ya ce Allahu akbar, Allah mai girma, kama qalat banu Isra'ila li Musa. Abinda ku gaya mu shine kwatankwacin abinda banu Isra'ila suka gaya Annabi Musa alaihi salatu wasallam, annabin su, lokacin da bayan sun wuce suka tarar da waɗansu mutane suna bautan wani wanda ba Allah ba, su ma suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhalun. Suka ce Musa, mu ka sama mana abun bauta kamar yadda suke da shi. Annabi Musa ya ce kai, lalle ku ɗin nan jahilai ne, ku ɗin nan jahilai ne. A halakar da maƙiyanku akan bautan wani wanda ba Allah ba, ku ce kuma ni zan sama muku wani abun bauta wanda ba Allah ba. To manzo Allah kenan ya nuna cewa abin da sahabbansa suka yi shine kwatankwacin abin da banu Isra'ila suka yi na neman albarka a wajen wani wanda ba Allah ba. To kaga waɗannan mutane na Nijar waɗanda bokaye ɗin nan, waɗanda suke ce su ne za su tsamo Nijar an kawo mata hari, to kwatankwacin irin waɗancan mutane ne, mutane ne na jahiliya, ba su san addini ba, ba su san gabar ɗinsa ba, ba su san yammansa ba. To dole a tashi a faɗakar da su. Wanda Allah yake nufinsa ya nufe shi da alheri ya shirya, wanda kuma Allah bai nufe da alheri ba ya mutu kan shirka ya je tafi wuta. Allah ya sauwaka. Saboda haka wannan wata mummunan musiba ne a riƙa roƙon wani wanda ba Allah ba, ko aljanu, ko waɗansu shehunai, ko waɗansu malamai, ko waɗansu rauhanai. Duk wannan shirka ne. Kuma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah bai gafarta ma duk wanda ya mutu yana shirka, sai dai idan ya tuba kafin ya mutu, to nan kuma babul tawbati maftuhun, ƙofar tuba a buɗe yake. Saboda hakan nan innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Allah ya ce da al'amarin yake, duk wanda ya haɗa wani da Allah to Allah ya haramta masa shiga aljanna. To wanda aka haramta masa shiga aljanna kaga wuta zai tafi kenan. Haka ma a ƙarshe Allah ya ce ba zai taimaka ainihin su mushrikai ba, azzalumai. So Abu Nusaiba, gaskiya wannan matsala da ta taso a Nijar ita ma kamar wani sabon ibtila'i ne. Ga wancan kuma ga wannan. Ina jin ya kamata mutanen Nijar kar su yi butulci ma Allah, su gode ma Allah da Allah ya karɓi addu'ar cikin lokaci har aka samu wata ƙasa mai ƙarfin arzikin man fetur an mata juyin mulki, wadda kuma ba yadda za a ce ita za a kai mata hari. To kaga wani taimakon Allah ne, dan ba zai yi kuma su ECOWAS ɗin ta ci ainihin za ta bar wancan kuma ta auka muku ba. Kaga wannan taimakon Allah ne. So wani Abu Nusaiba shine abin da nake so in ce. Akwai wani abu?
Eh to, kamar maganar da ka yi ɗazu na cewa Allah ya fara kawo ma lamarin sauƙi.
Nijar ɗauki ba?
Eh, ita ƙungiyar ECOWAS bayan faruwar wannan juyin mulkin na ƙasar Gabon, har ta yi ma ita ƙasar Nijar ɗin tayin yin mulki na sojoji na tsawon wata 9. Akasin abin da ƙasar Algeria ta ce na wata 6. Ta ce musu za su iya
Kaga kenan Abu Nusaiba, alhamdulillah, har tun da su ma su Tinubu sun yarda cewa za a bata na tsawon wata 9, to ai kaga sun sauko. Da ba cewa suka yi ba kawai nan take a maida Bazoum, nan take suka faɗa fa. Kamar mutanen Nijar kamar ƴaƴansu ne, ko kuma kamar bayinsu, kawai suka ba da wai cewa kawai ko a maida shi ko su kawo hari. To kaga su kansu karɓan addu'an da Allah ya yi sun nuna cewa ba za su iya ba, ba za su iya kaiwa hari ɗin ba. To kaga wannan wani taimakon Allah ne a lokacin da waɗansu suke haɗuwa su yaƙe ka, sai Allah ya sa maka mafita ta inda baka zato baka tsammani. Don yana daga cikin taimakon da Allah ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Kamar yadda Manzon Allah yake cewa nusirtu bir ru'bi masirata shahrin. Manzon Allah ya ce Allah ya taimake ni idan za mu je mu yi yaƙi da abokan gaba, to idan tsakaninmu da su ya kai tafiya na wata guda, to za su fara jin tsoro, tsoron manzon Allah. To kaga yanzu tunda an fara jin tsoron mutanen Nijar, Allah ya saka ni a zuciyar ECOWAS ɗin, kaga wannan taimako ne na Allah. Lokacin da kake faɗa da mutum ya fara jin tsoronka, ya san abin da ba zai yi ba, sai ka gode ma Allah cewa Allah ya taimake ka. Domin duk lokacin da kake faɗa da mutum, in dai tsoron ka ya shiga cikin zuciyarsa, to da ikon Allah za ka yi nasara a kansa. To tunda yanzu sun fara saukowa cewa a ba su na shekara guda, to za su ƙara wata shekarar ma, za su sake ƙara wata ma. Kawai ana so a naɗe tabarman kunya ne da hauka. Yawwa, kar dai a ce dai ba a samu wani point da aka tsaya a kai ba. Dama su ma sun san ai hauka ne. Mutane kawai ku ce kamar 'ya'yanku, kamar bayinku, ku ce kun ba su lokaci kaza, in ba su mayar ba za ku je ku yaƙe su. Ai wannan ba hankali a ciki, ba hankali. To alhamdulillah, tun daga wannan taimako na zahiri da Allah ya yi wa mutanen Nijar, ya kare su daga sharri masu sharri, to su kuma su yi godiya ma Allah wajen masa ikhlasi da kaɗaita shi da bauta da kaɗaita shi da addu'a. Maganan 'yan bori a mance da su, 'yan bori a yi musu wa'azi su musulunta, su bar rauhanai, su bar aljanu, su san cewa ba wani mai tsare mutum sai Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, tauhidi shine ƙololuwa a addini. In babu tauhidi babu addini kwata-kwata. Yawwa. Shi yasa ma mutum ma in ya zo musulunta, abin da za a fara umurtarsa ya ce la ilaha illallah, sai ya kore duk wani wanda ake bauta ma wanda ba Allah ba, ya ce bai yarda ba, ya yi tawaye, ba zai bauta ma kowa ba illallah, sai Allah shi kaɗai. Haka nan ba zai roƙi kowa ba sai Allah. Kusa nan kuma ya yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, to lokacin ne zai zama musulmi. Amma in ka ga mutum yana neman, yana roƙon wani ko yana bautan wani, ai kuma ba tauhidi. Allah ya sawwaƙa. Na'am, ina jin ka, ci gaba.
Amin, amin, ya Sheikh.
Na'am.
Har ila yau dai game da abubuwan da suke faruwa a Afirka na juyin mulki.
Na'am.
Faruwar juyin mulkin ƙasar Gabon da aka yi a jiya Laraba kenan. Ya sa wasu ƙasashen Afirka irin su Kamaru da aka samu shugaban ƙasa ya kusan shekaru masu yawa ba tare da an samu wani sauyi ba, da kuma ƙasar Rwanda sun fara ɗaukan matakin gaggawa na yi ma manya-manyan sojojin ƙasashen su ritaya, suna tsoron juyin mulki ya biyo baya. Kamar ƙasar Rwanda ma a rana ɗaya ta yi ma sojoji 86 ritaya. Manya-manyan sojoji duk wai ƙoƙarin.
Wato, Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
A gaskiya Allah ya jarrabi musulmin Kamaru ne. Ka san jarrabawan da ya musu tun zamanin Ahmadu Ahidjo, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin.
A lokacin shi Paul Biya fa shine mataimakinsa. Ko baka gane ba ne?
Na'am.
Wadda Ahmadu Ahidjo shine ainihin yana ganin kamar shugaba na farko bayan Kamaru ta samu 'yancinta, a yadda nake tsammani. Kuma musulmi ne ɗan arewacin ƙasan. To lokacin ɗan wani rashin lafiya ya kama shi, kawai sai ya ɗauka ya biyo Paul Biya. A lokacin da yawa an masa nasiha saboda ganin halin da mutanensa za su shiga a ciki, musulmin arewa. Amma ya ɗauka ya bashi. To bayan ya ɗauka ya bashi, ka dubi abin da ya faru da musulminmu na arewa da suke Kamaru. Wato jarrabawa ne, daga lokacin da musulmi ya yi wani kuskure, to wannan kuskuren sai ya shafi 'yan uwansa musulmi. Ka duba abin da ya faru a yaƙin Uhudu, yadda musulmi suka yi kuskure tare da manzon Allah, abin da ya faru da musulmai ɗin gaba ɗaya a ranar har ma sai da ya taɓa manzon Allah wannan kuskuren da suka yi. Lokacin da aka zo yaƙin Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki waɗansu zarata da kibau a hannunsu, ya ce su tsaya kan dutse ɗin, suna kallon duk inda wani zai fito. Wannan strategy ne na yaƙi. Ya ce musu, ya musu nasiha, ya ce ko mun ci nasara ko an ci nasara kanmu, kar ku yarda ku sauko kan wannan dutsen. Kar ku sauko, ko mun ci nasara ko an ci nasara kanmu. Shikenan manzon Allah ya je ya fuskanci mushrikan Makka. Ana yaƙi, ana yaƙi, kawai sai Allah ya bai wa musulmai cin nasara. Waɗannan da suke kan dutse kawai sai suka sauko waje suka yi wajen ganima. To lokacin Khalid ibn Walid bai musulunta ba, sai ya duba kan dutse ya ga ba kowa. Dama abin da ya hana shi zuwa tsoron wannan da suke kan dutse ɗin masu kibau a hannunsu, za su iya harbin su. Kawai shikenan sai ya dirkako, ya dirkako ya doshi musulmi. Shikenan kawai kafiran da suka fara gudu, da suka ji yekuwan Khalid Walid ya zo, shikenan sai suka dawo. Ga kafirai ta gabar, ga kafirai ta yamma, aka sa musulmi a tsakiya. Sai da aka kashe musulmai sama da 70 a wannan yaƙi ɗin. Su Sayyidina Hamza duk ba nan aka kashe su ba da yawansu, su Abdullahi baban Jabir da dai sauransu. To kaga wannan kuskuren da musulman suka yi shi ya jawo musu wannan bala'i, aka ci su a wannan yaƙi ɗin, ko kuma aka jikkita su saboda saɓa wa manzon Allah.
Falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ma Allah ya ce masu saba manzo Allah su ji tsoro kada wata musiba ko fitina ta same su tun a nan duniya ko a lahira. To Ahmadu Ahidjo shi wannan kuskure din ya ɗauki salin alin ya biya Paul Biya, amma Paul Biya dubi abin da ya musulmin arewa, gashi nan wajen shekara 40 yana kan wannan mulki. To wannan abin da yake yi na wai caccanja sojoji daga lokaci zuwa lokaci, wannan ba zai hana masa juyin mulki ba, wannan ba zai hana ba. Yawwa, in lokaci ne kawai bai yi ba, amma duk yadda mutum lokacinsa in yayi dole ya tafi. Fir'auna bai tafi ba. Fir'auna yara maza ya dinga kashewa don kar a samu wanda zai masa juyin mulki. Fir'auna, saboda bokayensa sun ce za a samu wani yaro a cikin Banu Isra'ila shi zai masa juyin mulki, ya ɗauki matakai shi da don an haifi namiji a kashe, an haifi mace a bari, tunda an san maza ne suke kwatan mulki. To amma wannan duk abin da Fir'auna din yayi ne ya kashe mazajen ya hana Musa ya tashi a gidan Fir'auna, a gidansa kuma ya tashi din shine ma sanadiyan kuma rasa mulkinsa. Haka wannan duk abin da Paul Biya yake yi shirme ne. Kawai ya sauka ya ba wa masu hannu masu jini a jiki kawai su ja ƙasar, ya haƙura haka. Ai ya ɗana shekara 40. Saboda haka nan wannan wani canje-canje da yake ba zai kai shi ba. Yawwa, ba zai kai shi ba. Yawwa, ba zai kai shi ba. Yanzu duniyar fa ta riga ta canja ne. Me ta canja? Musamman social media ɗin ya wayar da mutane kai. Da ne za ka yi ta mulkan mutane ba a san me ke gudana ba, amma yanzu kowa garau yake. Abin da yake faruwa a Najeriya 'yan Kamaru sun sani, abin da yake faruwa a Chad, su Burkina, duk kowa ya sani, da mata da maza. Da haka yanzu ba za ka danna kan mutane irin shekarun baya ba. Ya kamata shugabanni su lura da cewa canji da ya zo na zamani, duniya kamar tafin hannu ne. Abin da ke faruwa a Amerika yanzu zaka sani, abin da ke faruwa a Ingila yanzu zaka sani, abin da ke faruwa a ko'ina zaka sani. To dama rashin wannan ne yasa wa mutum yakan danna waɗansu mutane dinga cutar su, ba ma wanda ya sani, su ma kuma ba su sani ba, balle su ce za su sama kansu mafita su yi koyi da waɗansu. To amma yanzu har yanzu kamar su Paul Biya suna da irin wannan tunani ɗin na da. Yanzu mutanen Kamaru kansu ya waye, sun san me ake ciki, suna kallon makwabtansu abin da yake faruwa. Kuma wannan guguwan yayi wasa ta tafi da shi, ba shi ba, duk wani shugaba ma wanda ya danna mutanensa ya mai da mulki kamar mulkin gargajiya, wallahi ya shafa ma kansa ruwa, wannan guguwar sai ta gama da shi. Ita kuma Faransa, ita kuma lokacinta ne yayi, lokacinta yayi, ita ma kamata ta faɗi ta san haka. Mutanen Afirka kansu ya waye, ba za su yarda da wannan irin mulkin mallaka da aka yi musu na can ba. Can an musu mulkin mallaka na su naɗa shugabansu ne a ƙasa, yanzu mulkin mallaka ne na ɗiban ma'adanai, to ko mutane ba za su yarda ba. Yawwa, ya kamata lokaci ne yanzu abin Faransa za ta kunyata. Yawwa, duk ƙasashen da ta musu mulkin mallaka sai sun dare mata. Kuma dama arzikinta ya dogara ne da waɗannan ƙasashe. Kuma ka duba wani tsiya ma, ita Faransa tana cikin ƙasashen da suke ƙin musulunci kamar Faransa. Yanzu hatta hijabi sun hana mata sakawa, ɗan gele a makaranta sun hana mata sakawa. Idan an yi cartoon ɗin manzon Allah su fito su goyi baya, su ce wai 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 ai 'yancin faɗan albarkacin baki ne. Oh, suna jin Allah dai bar su. Ai wannan abin da ke faruwa, wallahi wallahi kamun Allah ne yayi wa ainihin Macron, shugaban Kamaru. Macron ko Makiri. Duk wani abu na cin mutuncin addinin musulunci goyon baya yake, gashi yanzu Allah yana kama shi.
Macron shugaban Faransa.
Ƙasashen da ya musu su iyayensa ƙasanta ne yanzu, amma wulakancin da suka yi musulunci da manzon Allah, wallahi ba zai tafi haka kawai ba, sai sun girbi abin da suka shuka. Sai sun girbi abin da suka shuka insha Allah. Na'am, ina jin ka.
Na'am ya Sheikh. A ƙarshe wane kira za ka yi game da halin da al'ummar Najeriya suka tsinci kansu a ciki na mawuyacin hali, yunwa gashi nan dai ana ta koke-koke?
'Yan Najeriya ne? Halin da ake ciki shine dai 'yan Najeriya na farko su koma zuwa ga Allah. Su koma zuwa ga Allah, su rungumi Allah, su yada kowa. Sannan kuma su shugabanni su yi adalci. Yawwa, su daina bari ana yaudarar su. In baka manta ba, kafin zaɓe na yi wata magana. Mutane suka ɗauki magana kamar banza ne, gashi magana ta tabbata. Lokacin da ita wannan gwamnati mai ci aka fito da Muslim Muslim ticket, na ce musu Muslim Muslim na faɗa aka fito da shi ba magana ce ta addini ba. Manuba ne, abu ne na wayan cin zaɓe. Ba wai a'a sun ci za su kawo Ƙur'ani ko hadisi su yi mulki da shi ko su yi shari'a da shi ba ne. Amma lokacin wasu malamai suka dinga hancani, suna ta menene, suna so su mai da abin addini, har ma suna so su fitar da 'yan uwansu daga cikin wanda bai musulunci. To yanzu ga abin da ke faruwa. Ka gaya mu abu ɗaya wanda ake gudanar da shi akan shari'ar musulunci. Farko ma abin da suka fara yi da suka ci zaɓen, ba rawa suka dinga yi da mazansu da matansu wasu shugabannin a idon jama'a? Wannan ita ce shari'ar musulunci? So wannan jarrabawa ce muke ciki. Kawai sai dai mu ta mutane nasiha, mu koma ga Allah kawai, mu koma mu nemi gafaran Allah, su kuma shugabannin su ji tsoron Allah, su yi adalci. Yawwa, su yi adalci ma talakan ƙasar nan. Najeriya ƙasa ce wadda Allah ya bata arziki, na mai da arziki na ma'adanai kala-kala. Bai kamata a ce ɗan Najeriya ya rasa abin da zai ci ba, ko ya rasa abin da zai sa, ko kuma ainihin mutum ga motarsa ma ya ajiye ta ba zai iya sayan mai ba. Ga sauran damuwoyi dai da fitintunu dai, ga yaƙe-yaƙen 'yan Boko Haram ne, 'yan bandit ne, 'yan kidnappers ne, ga su nan waɗannan matsaloli wanda su ma sun dame mu. Wanda wannan matsalolin ma da ya kamata a ce su hana mu ƙoƙarin fita wani guri a je a tsokano wata fitinar da ba a san ƙarshenta ba. Domin shi yaƙi za ka iya fara shi amma baka san lokacin da zai gama ba. Wannan abubuwan da ya faru a baya can, ina jin ai na taɓa kawo misalai, abin da ya faru a Rasha tsakaninta da Ukraine, da ma da suka faru can tsawon lokaci, wanda yaƙi ne ana ganin kamar bai wuce sati ba za a gama shi, sai ka ga ya ɗauki shekara da shekaru. Saboda hakan nan mu ba ma son mutanenmu su gafala su ƙi komawa zuwa ga Allah. Mu kullum abin da muke cewa a koma ga Allah, fafirru ilallah, fafirru ilallah, mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Waɗanda suke roƙon wasu wanda ba Allah ba su bari, su sani ba wanda zai tsamar da su, ba mai tsamar da mu sai Allah shi kaɗai. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Mu dogara ga Allah, mu daina yi wa Allah shirka, mu daina haɗa shi da wani. Mu yarda cewa in mun samu Allah, in mun rasa Allah. Shi ne mai azurtawa, shi ne mai talautawa. Yau in Allah ya so mutanen Najeriya za su samu walwala, sai ya kawo musu canji. Allah kuma yana da hanyoyin canji masu yawa, shi kaɗai ya san iya adadin hanyoyin canjinsa. Saboda haka nan mutane su koma ga Allah. Wannan shi ne kirana na Abu Nusaiba ga su mutane. Na'am.
Na'am ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Amin. Wa sallallahu ala nabiyil karim.